Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Hikayoyin Al'ajabi na shida, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Hikayoyin Al'ajabi, littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyar mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida, wanda kuma shine na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyar ya ƙare ne a inda ba tare da wata gardama ba ko ɓata lokaci ba, sai kowa ya kama dokinsa ya hau, har da shi kansa jarumi Jamnas suka durfafi birnin Dalkas. Da yake Abu Damsar na can baya, sai dubi wani ɗan uwansa Badakare mai suna Jiyarkas ya ce, "Ni ba ban yarda da wannan baƙon jarumin ba, anya ma kuwa ba Yarima Jamnas ba ne ya ɓoye fuskarsa don kada mu shaida shi? Kaga kenan idan har shi ne, to lallai Hizelat tana son ta yaudari sarki Lafais ne." Jarkas ya jinjina kai ya ce, "To ai in dai haka ne ya zama wajibi mu sa ido sosai a kansa. Da zarar mun ga ba daidai ba, sai mu ɗauki matakan da ya dace. Tunda a can birnin Dalkas ba sai mun jira wani umarnin sarki Lafais ba." To masu raro, a nan littafi na biyar ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida, wanda kuma shine na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda wakilin sarkin kasuwa ya faɗa, haka al'amarin ya kasance, wato tafiyar kwana ɗaya jal suka yi suka iso birnin Dalkas. Kuma lafiya lau suka iso birnin ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba. Tabbas sun ga muggan dabbobin daji kala-kala, amma wani iko na Allah ko kusa da su ba sa zuwa bare a yi wani artabu. Birnin Dalkas birni ne babba mai tarin jama'a game da gine-gine masu kyau, kasancewarsa birnin da ke da babbar kasuwa ta bayi mafi girma a nahiyar gaba ɗaya. A wani lokaci manyan attajiran duniya ba su da wani kasuwanci mai kawo musu riba mai yawa sama da fataucin bayi. Saboda haka mafi akasarin fataken da ke zaune a birnin Dalkas bakin attajirai ne daga sassa na duniya. Da shigowar tawagar su Hizelat cikin birnin Dalkas, wakilin sarkin kasuwa ya yi musu jagora zuwa wajen sarkin kasuwar garin. Aka gaisa, sannan suka nemi hayar gida babba mafi tsada. Bayan sun biya kuɗin, sai sarkin kasuwar ya buƙaci irin hajar da suka zo siya domin a san yadda za a tanadar musu ita. Ba tare da ɓoye komai ba, sai Abu Damsar ya yi masa bayanin cewar bayan mata suke buƙata guda 1000, matasa kuma lafiyayyu masu ƙarfin jarumtaka. Kurji wannan batu sai mamaki ya turnuƙe sarkin kasuwar, ya yi shiru yana tunani. Daga can sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas za a iya haɗa muku waɗannan bayi, amma zai iya ɗaukar tsawon kwanaki 10 zuwa 15, sannan za ku kashe maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske." Kurji haka sai Abu Damsar ya yi murmushi ya ce, "Kuɗi ba matsalar mu ba ne, ko nawa ne za mu biya. Yanzu dai ka sa a kai mu masaukin namu. Hizelat ai sai a biya shi kuɗin bayan da muka buƙata ko?" Hizelat ta ce, "A ina ka taɓa ganin an yi cinikin kifi a ruwa? Ai irin wannan cinikin na maƙudan kuɗaɗe yana da buƙatar a ce ga wuri ga waina." Da jan haka sai sarkin kasuwa ya bushe da dariya ya ce, "'Yan mata, maganar ki dutse, wannan ai ba wani damuwa. Za mu tara muku bayi guda 1000 kamar yadda kuka buƙata. Idan kuka gansu da idanunku sai ku biya. Ina mai muku albishir da cewa wannan gida da kuka kama shine gida mafi tsada a garin nan, kuma akwai komai a cikinsa, har da ma hadiman da za su yi muku ayyuka. Ko a cikinku zai iya samun ɓangare guda cikin gidan ya yi zamansa cikin sirri. Gani ya korji, don haka yanzu zan sa a kai ku wannan gida." Nan take sarkin kasuwa ya kira wani yaronsa ya yi wasu Hizelat jagora Zuwa masaukinsu. Shi da wannan gida a can bayan gari yake, kuma akwai bene a samansa ɗauke da ɗakuna barkatai kamar yadda ɗakunan ƙasa suke. Kuma na jin daɗin duniya an shirya shi a cikin wannan gida, kuma gaba ɗayan hadiman gidan 'yan mata ne kyawawa, tamkar zaɓo su aka yi. Lokacin da su Hizelat suka shigo cikin wannan gida suka ga yadda tsarin sa yake, sai Yarima Jamnas ya yi farin ciki da hakan, saboda ya ga cewar akwai babbar damar da za su yi amfani da ita wajen ɓoye sirrikansu ga abokan gaba. Ita kuwa Hizelat hankalinta ne ya dugunzuma bisa ganin cewa dukkanin hadiman gidan mata ne waɗanda da su ne ake haɗa baki a shirya tagu da makirci, sannan kuma sai ta ji kishi ya turnuƙe ta don ba ta son ta ga wani ya raɓi Jamnas. Wata zuciyar kuma sai ta ce da ita, to wai shin ma akan wani dalili za ki yi kishi akan mutumin da baki san ma matsayinsa ba na halitta? Ke dai kin sani cewa ke namiji ce, to idan shi ma namiji ne fa, ai kin ga kenan babu wata alaƙa da za ta iya kulluwa a tsakaninku. Hizelat na cikin wannan tunanin zuci ne ta ji Abu Damsur ya dube ta ya ce, yanzu yaya za a yi mu raba jama'ar mu a cikin wannan gidan? Hizelat ta ajiyar zuciya sannan ta ce, kai da Jarkas za ku zauna a ɓangare guda, sauran dakarunmu a haɗa su mutum bibbiyu, ni da badakare na muna ɗaki guda. Ko da ji wannan umarni sai mamaki ya turnake Yarima Jamnas ya tambayi kansa a cikin zuciyar sai ce, yaya aka yi Hizelat ta amince mu zauna a ɗaki guda ni da ita, alhalin dukkaninmu muna zargin junanmu akan halittar jikinmu? Shi kuwa Abu Damsur sai ya ji cewar wannan hukunci da Hizelat ta yanke ya yi masa daidai, saboda ya sami damar da zai yi munafuncinsa a kanta da jaruminta. Nan take aka bi wannan umarni na Hizelat. Abu Damsur da sauran dakaru duk a ƙasan bene aka ba su ɗakuna. Hizelat da Yarima Jamnas ne da jarumi El Najib ne kaɗai a saman bene. Lokacin da hadiman gidan suka kwashe kayan su Hizelat suna yi musu rakiya zuwa saman benen, sai Abu Damsur ya zo ya sha gaban Hizelat ya ce, saboda me yasa kuka zaɓi ku zauna a ɗakin sama, ke da wannan baƙon jarumin, ke da wannan badakaran naki? Ina fatan dai ba za ki ci amanar sarkinmu ba, tunda dai kin san irin tsananin son da yake yi miki ko? Ko da ji wannan batu sai Hizelat ta murtuƙe fuskar ta tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa. Ta dubi Abu Damsur a fusace ta ce, ban zaɓi ɗakin bene ba ne domin komai ba sai domin tabbatar da tsaro akan kuɗaɗenmu. Shi ko wannan badakare nawa na aminta da shi 100%, don haka kaɗaita ta da shi ba za ta haifar da komai ba face cika aikinsa na tsaron lafiyata da rayuwata, wanda kai da yaranka kuka kasa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Zailat ta juya ta taka matattakalar benen ta yi gaba. Jarumi Jamnas na biye da ita, sannan waɗansu hadiman mata uku ɗauke da akwatunansu suna biye da ita. Cikin fishi Abu Damsur ya juya da baya zuwa masaukinsa a lokacin da ya ƙura wa dungulmin hannunsa idanu. Yana zancen zuci ya ce a ransa, wannan karan zan ɗauki fansa a kan yarinya. Ni ba ɗan yatsanki zan guntule ba, hannun naki duka zan cire, sai dai sarki ya yanke mini hukuncin kisa in har ya sami damar kama ni kenan. Bayan an gama shigar da akwatunan su Hizelat zuwa cikin falon ɗakin nasu da ke saman gidan, kuma hadiman matan sun fita sun bar su su biyu rak. Sai Jamnas ya miƙe tsaye ya buɗe kowace taga ta falon. Dama tagogin huɗu ne, ma'ana a kowane bango akwai taga guda. Jamnas na leƙa waje ta wajen cikin tagar da ke yamma, sai hango wani ƙaramin gida guda ɗaya rak a can nesa kaɗan da nasu. Shi ma gidan yana da bene kuma akwai alamun mutum a saman benen don fitilar a kunne take. Har zuwa wannan lokaci fuskar Yarima Jamnas a rufe take, bai buɗa ta ba. Bayan ya hango wannan gida sai juyo don ya yi wa Hizelat magana, amma sai ya kasa sakamakon ganin abin da take yi. Ba komai take yi ba face cire doguwar rigar da ke jikinta wacce ta ɓoye kyakkyawar surar jikinta. Cikin hanzari da mamaki jarumi Jamnas ya sunkuyi da kansa ƙas ya ce, menene haka? Saboda me kika buɗe jikinki a yanzu alhalin kin kasance mai ɓoye shi ga kowa a kowane lokaci? Ko da Hizelat ta ji wannan batu sai nan take ta yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.